To yanzu baka ganin akwai ƙasashen da za ka ga ma drainage inda ake magana ta ruwa tana can ƙasa ƙasa kilomita 3, 4.
Ai ba mu kai wannan ci gaban ba.
A'a, mun kai mana. Najeriya ai muna da kuɗi, kuma Kano tana da kuɗi. Duk wani tsari da ake yi irin na ƙasashen da to su ɗin ma me suke da shi wanda suka fi mu? Ai tsari ne. Kuma dan ya ɗau alƙawari zai iya ba mutanen jihar Kano haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, mun duba sakamakon za a samu naƙasu ta wani ɓangarori da wasu ɓangarori, bara mu janye abin nan saboda wancan ya fi wannan muhimmanci. Sai a janye.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Sunana Habibu Ibrahim, ɗan kasuwa a jihar Kano, ko kuma in ce yaron ɗan kasuwa, don ba zan kira kaina babban ɗan kasuwa ba, don na san maybe 'yan kasuwa suna ji na. To amma dai muna nema, kuma kullum muna son mu ba wa gwamnati shawara akan abin da ya shafi kasuwanci da kuma irin taimakon da ya kamata ta yi mana mu 'yan kasuwa a Kano. Saboda haka shi sa nake son kullum kamata Gwamna Abba na yanzu mai ci a yanzu mai rusau, ya kamata wani abun a ciza a tauna kafin a yi shi. Dan magana Allah, wannan rusau da ake yi ko kuma ake cikin yi, duk da yanzu ya ɗan dakata, ya ɗan taɓa harkar kasuwanci a jihar Kano. An ba ma jin daɗi gaskiya. Akwai al'ummarmu da yawa, musamman filin Idi da aka rushe, wanda suna cikin wani yanayi a yanzu. Sun dawo gida sun zauna, ga dai kayan sun zube a ɗakuna, amma ba yadda za a yi su sai da su. To amma gwamnati tunda tana da ƙarfi kuma tana da tsari kala-kala, ya kamata ta zo da wani tsari wanda za ta kalli wa'annan mutane da aka sha wannan abu ya shafa. Ba masu gidaje muke magana ba, a'a, su 'yan kasuwar da suke cikin wannan gidaje suke sana'a, su muke magana a kansu.
Amma ta ina wannan rusau ya shafe ku?
Eh to, rusau ya shafe mu ta ɓangare kala-kala. Ka gani, na farko ba a kantin Kwari nake ba, harka ta harkar ƙofa ce, ƙofofi nake siyarwa na waje. To amma akwai wurarenmu da mutanenmu su ma abin ya taɓa su ko kuma yana shirin ya taɓa su. Yanzu kamar nan in ka taho filin ƙofar wannan, ban sunan titin nan da Allah, da ake tunanin yanzu shine next target, wannan UK Road kenan, ka gane? So kaga in ka taho akwai shagunan mu a nan, duk da ba ma fatan hakan ta faru, muna ta addu'a kuma muna jan hankalin gwamnati da Allah kada ta taɓa wannan waje.
Ai sun ce wai za a dawo da tarihi.
Eh, na Fadala?
Eh.
To, dawo da tarihi gaskiya wani abu ne wanda yake shi ma mai kyau. To amma dawo da tarihi kuma da dawo da tarihi da kuma abin da zaka ci a cikin ka, wanne fi? Ai mutane ba za su kalli tarihi ba idan babu abin da za su saba a cikin su, babu sana'a.
An ce wai kuna sane, sun jima suna faɗa kar ku bari a rusa tarihin Kano, amma kuka ba da goyon baya aka yanka aka ba ku ku yi wuraren sana'a.
Eh to, wannan wani abu ne kuma wanda su wanda aka bawa daban, mu masu siyarwa a wurin ne wanda muka karɓa muke haya. Kaga mu wancan issue ɗin bai shafe mu ba. Mu muna goyon muna gaya wa gwamnati ne akan cewa mu a matsayin mu na 'yan kasuwa masu kasawa mu siyar, ba a matsayin mu na 'yan kasuwa da muka nemi wajen muka gina muke bayarwa haya ba. Ba shi nake magana ba. Ina magana akan masu siyarwa ne, mutanen da suke haya a wajen.
Amma tunda gwamnatin ta sa jan fenti, kuna ganin bai ci a ce kun ɗauke kayanku daga wurin ba don gudun asara?
To ai jan fenti ba wani abu ba ne, shafa shi akai kuma za a iya gogewa. Ai ba wani abu ba ne. In gwamnati ta kalli wannan lamari ta ga cewa al'ummar da suke samu su suka zaɓe ta, mu muka zaɓi Abban nan, Abban nan namu ne, muna son sa. Idan ta kalli wannan ta tausaya mana, sai ga ta janye wannan lamari. Ai akwai hanyoyin da za a biyo. In ma takardu ne, kamar yadda na faɗa a baya cewa an yi su ba bisa ƙa'ida ba, za a iya dawowa a gyara.
Suna maganar kamar wuraren da aka yi gine-ginen sun danne hanyoyin da ruwa yake bi, ana samun cunkoso da ambaliyar ruwa idan damuna ta zo.
To yanzu baka ganin akwai ƙasashen da za ka ga ma drainage inda ake magana ta ruwa tana can ƙasa ƙasa kilomita 3, 4.
Ai ba mu kai wannan ci gaban ba.
A'a, mun kai mana. Najeriya ai muna da kuɗi, kuma Kano tana da kuɗi. Duk wani tsari da ake yi irin na ƙasashen da to su ɗin ma me suke da shi wanda suka fi mu? Ai tsari ne. Duk za a iya zuwa a fidda wani hanyoyin ruwan ta ƙasa.
Wannan yana daga cikin manyan alƙawuran da gwamnan ya ɗauka cewa in yi nasara duk wuraren nan sai an kai su ƙasa.
Ai alƙawari da ya ɗauka bai yi an gani ba.
Yanzu ne a mutane da suka ga abin a zahiri, abin ya yi touching ɗin zukatanmu. Kuma dan ya ɗau alƙawari, zai iya ba mutanen jihar Kano haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, mun duba sakamakon za a samu naƙasu ta wani ɓangarori da wasu ɓangarori, bara mu janye abin nan saboda wancan ya fi wannan muhimmanci, sai a janye.
Idan za ka samu ganin Injiniya Abba Kabir Yusuf gaba da gaba, waɗanne shawarwari za ka ba shi?
Na'am. Shawarwarin da zan ba Abba a matsayina na ɗan kasuwa, na farko gaskiya yanzu a jihar Kano muna buƙatar wasu abubuwa wanda da ba ma kansu. Yanzu kamar Kantin Kwari akwai cunkoso da yawa, kamar Singa akwai cunkoso da yawa, kamar Sabon Gari akwai cunkoso da yawa. Ya kamata a ce wannan kasuwanni da ake da su su zama na duk showrooms ne. Gwamnati ta yi wani hoɓɓasa ta ga cewa ta ɗeba wannan 'yan kasuwar daga cikin birnin Kano ta mai da su wajen gari. Bi ma'ana ba wai ta tashe ka daga wajen ba, a'a, ta ba da dama ka fita waje ka buɗe manyan stores da kayan ka za ka ringa zube su a can. Wanda duk wanda ya zo ya siyayya kawai nan zuwa zai shagon ka, ga samfura nan ya gani, ya selecting, ya ɗiba, kai kuma ka ɗibi, ka ɗauki receipt ka bashi, ka ce tafi store kaza, ya ɗauka daga nan ya hau mota ya wuce wasu inda za shi. Wannan shawara ce. Sannan akwai wani abu da muke kira fill the gap. Abin da ake nufi da fill the gap shine, misali a turanci, ka sauka da kan tradition ka koma kan model. Kasuwancin Kano ya kamata a ce an sauka da kan wannan tsarin. Akwai hanyoyin waya, misali kamar irin su WhatsApp, irin su Facebook, irin su Instagram da kuma irin su TikTok. Mutane suna sai da kayansu ta wuraren, suna kwance a gida. To ya kamata gwamnati ta kawo irin wannan ci gaban, al'ummar mu su saba da haka, a ringa ba mutane wani orientation akan ya za a yi ku canja daga wannan kasa doya da kuke akan titi ko akan hanya, ku koma kuna zuba doyar ku a cikin waya ko a Instagram ko a TikTok, kana tallata mutane kashi 1,000, kashi 2,000, wanda mutum kawai wayar ka zai ɗauka ko email ko kuma ya ɗauki lambar wayar ka kira ka ce, "Wani, ina son ka kawo min kaya kaza." Kamar yanzu kaga akwai 'yan mata, kamar matan aure da suke gidaje. Akwai wani tsari da nake gani haka a waya suna turawa, za ga mace tana yin abinci, tana snacks, tana yin abubuwa kala-kala wanda za ta ɗora akan space ɗinta. In aka ce space shine kamar misali pejinta na waya, za ta ɗora akai ta tallata kayanta. Za ka ɗauki lambar wayarta ka kira wuta. In ka kira wuta za ka ce kana son kaza, kana son kaza, biki zan yi ko suna zan yi ko kuma muna da taro, ki mana kaza. Ka sa oda, taimaka ta tura ma da kayanka. To amma ya kamata a ce mun hau kan wannan tsarin.
To wai da duk me yasa ba ku ba gwamnatin ta shuɗe waɗannan shawarwari ba, ko dan ta ba ku wurare kun zauna?
A'a, to ai ka ga wani abin shi yake taso da wani abu. Gaskiya magana Allah, gwamnatin da ta shuɗe misali bata taso mana da wannan abubuwa da ya tayar mana da hankali ba.
Wai an ce ita gwamnatin ta shuɗe wuraren da mallakin al'umma ne bai kamata a yi shago ba, sai ta zo da shago ko kuma ku karɓa.
To ai na gaya maka, iwai waye al'umma ne? Al'umma fa mu ne al'umma. Kuma ita gwamnati abin da mutane take so shi za ta yi wa.
Ana magana an yi wurare ba don kasuwanci ba, misali wuraren da filaye ne na makarantu, amma a je a ce an giggine ko asibitoci.
To ai yanzu ba zan gaya maka wani abu guda ɗaya. Akwai abin da zaka kalle shi, misali kamar idan ka taho akwai makarantar da zaka ga ciki haurawa ma ake shaye-shaye. Wata makarantar kuma ka kalle ta zaka ga cewa ba a kula da ita, katangar duk ta fashe ko ta lalace, ana hango ɗalibai, ana hango wani abu da ciki. To amma za ga wannan kewaye makarantar da aka yi da katina da shaguna haka misali ta waje suna kallon titi, ya ƙara ba wa ita wannan makarantar security.
Me yasa ba za a yi sabunta katangar makarantar ba?
Eh, wannan ma ya kamata a ce an ɗauki katangar koda daga ciki ne, daga waje kuma an fidda irin wannan wurare. Duk gwamnati za ta iya wannan abun, har ba wani abu ba ne. Tun da yanzu ka duba jikin BUK Road, in dai ban mance ba ko kuma ina ganin lokacin ina ɗan yaro, misali jikin nan BUK All Site, kaga da ai katanga ce ta jami'a, amma kuma jikinta in ka duba ai zaka ga duk kantuna ne aka zo aka shirya su daga suna kallon titi. Yanzu idan ka taho kamar nan titin FCE, daga nan kwanar makabarta, daga AY Shafa yake gidan man nan, abin da ya kai har kan kusan Kabuga, in ka duba ai da hurumin makaranta ne. To amma kaga aka zo aka tsara wasu gidaje a haka wanda suka gyara garin kuma suka beautifying din city, kuma ake amfana, aka ɗebi 'yan gari aiki, wasu suka kakkama suke kasuwanci da sauransu. To gaskiya ni ina ba da shawara akan gwamnati ta duba wannan lamarin, ta gani abin da ya cancanta ya kamance ta yi, ta yi.